Duk da cewa a halin yanzu hankalin duniya ya karkata wajen shawo kan annobar cutar coronavirus, wani abu da ke kawo wa hukumomi matsala akan yaƙi da cutar shine yadda waɗansu mutane suke yaɗa labaran ƙarya tare da ɗauke hankalin al'umma daga yin abin da ya kamata su yi wajen kare kansu daga kamuwa da cutar ko kuma bin hanyoyin kare kansu a lokacin da waɗansu 'yan uwansu suka kamu da ita. Irin waɗannan labaru na ƙarya da shaci faɗi marasa tushe balle makama dangane da cutar coronavirus ana yin su a sassa daban-daban na duniya bisa niyya ko kuma dalilan masu tsara su, wanda gaskiyar magana dai ita ce yaɗa irin wannan labaru ba daidai ba ne akan wannan annoba, musamman maganin yadda ta addabi duniya. Baya da labaran shaci faɗi na bai ɗaya da suka shafi cutar a ƙasashen duniya, wanda hatta Majalisar Ɗinkin Duniya tana fitowa tana yin ƙarin haske akan cewa ba gaskiya ba ne. A nan Najeriya akwai waɗansu labaran ƙarya da waɗansu suke yaɗawa da gangan saboda kawai siyasantar da al'amarin, ƙabilanci, ɓangaranci da dai sauran abubuwa makamantansu, inda har takan kai ga waɗansu ma suna bayyana farin ciki a yayin da wani ya kamu da cutar, inda wasu kuma suke bayyana fatar wani ya kamu da ita, musamman ma a shafukan sada zumunta, duk dai bisa dalilai irin nasu. Kafin mu je ga irin labaran ƙarya da suka shafi ƙasar mu Najeriya, bari mu fara da waɗansu ƙasashe. A ƙasar Amurka, dangane da irin waɗannan labaran ƙarya akan cutar, an yi ta yaɗa wani bidiyo a kafafen sada zumunta akan cewa saboda tsananin annobar cutar coronavirus, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kirawo musulmi su karanta masa Alƙur'ani, inda wani bincike akan wannan bidiyo ya gano cewa an ɗauke shi ne tun shekara ta 2017, a yayin da Donald Trump ya karɓi rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasar Amurka na 45, inda da shi da matarsa Melania suka halarci addu'o'i da aka shirya wa ƙasar kamar yadda aka saba bayan an rantsar da shugaban ƙasa, wanda taron ya samu halartar ɓangarorin addinai sama da guda 24, inda aka fara taron da karatun Alƙur'ani mai girma na mintuna 35 da ƙiƙa 52. Kuma malamin da ya karanta Alƙur'ani shine Imam Muhammad Majid, ɗaya daga cikin shugabannin musulmi na ƙasar Amurka. Na biyu, akwai wani bidiyo da aka yi ta yaɗawa akan cewa wai an nuna wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗakin Ka'aba a yayin da ake gabatar da bautar Ubangiji, wanda wai sakamakon hakan ya yi alkawarin shafe Ka'abar, wanda wai wannan dalili ne ya sa ta kai ga aka rufe ɗakin na Ka'aba sakamakon cutar coronavirus, inda bincike na zahiri ya nuna cewa gaskiyar bidiyon dai shine ana nuna wa shugaban ƙasa Trump waɗansu sassan ƙasar ne, inda wasu suka cire hoton suka musanya shi da hoton ɗakin Ka'aba, sannan aka cire sautin aka saka wani daban. A can ƙasar Ghana kuwa, babban limamin ƙasar aka shirgawa ƙarya, inda aka ce wai ya ce za a iya shan giya domin a samu kariya daga kamuwa da cutar coronavirus, inda aka yi ta yaɗa labarin a kafafen sada zumunta, inda wani bincike ya nuna cewa labarin ba haka yake ba, domin babban limamin ma ya fito ya ƙaryata maganar a kafafen yaɗa labaran ƙasar. Wani bidiyo da aka yi ta yaɗawa a shafukan yanar gizo kuwa ya nuna cewa wai a shekarar 1990 tsohon shugaban ƙasar Iraq Saddam Hussein ya bayar da labari akan annobar cutar coronavirus, inda aka tabbatar da cewa wannan bidiyo ba gaskiya ba ce, a yayin da ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Saddam Hussein mai suna Ragad Saddam Hussein ta wallafa wannan bidiyo a shafinta na Twitter kamar yadda aka riƙa yadawa, inda ta karyata shi tare da cewa ba muryar mahaifinta ba ce a cikin bidiyon, inda wani bincike ya tabbatar da cewa an samo bidiyon marigayi shugaban ƙasar na Iraki ne Saddam Hussein, aka cire asalin muryarsa da ke kan bidiyon aka maye gurbinta da wata murya daban. Irin waɗannan maganganu na shaci faɗi a kan cutar coronavirus sun shafi hatta gurin ibada da ke ƙasa mai tsarki, wato ɗakin Ka'aba, inda wasu mutane suka ɗauko hoton wasu tsuntsayen tattabaru a saman Ka'aba, inda suke yaɗawa akan cewa wai saboda an hana ɗawafi a lokacin zuwan cutar coronavirus ne tsuntsayen suke yin ɗawafin, wanda farko dai babu wata majiya ta ƙasar Saudiya ko mahukunta da ke kula da masallacin mai alfarma da ta bayar da wannan labari, yayin da wasu malamai kuma suka yi nuni da cewa yadda irin waɗannan tsuntsaye suke yin shawagi a saman ɗakin Ka'aba ba wani baƙon abu bane ga dukkanin mai zuwa aikin hajji a ƙasa mai tsarki, matuƙar ya je ɗakin Ka'aba zai gansu suna shawagi a saman ɗakin. Wani labari mai sautin murya da wani hoton dilolin kaya kamar na gwanjo kuwa an yi ta yaɗa shi, inda ake cewa wai kayan masu cutar coronavirus ne ake tattarawa zuwa Nigeria, inda bincike nuna cewa wannan hoto ya jima a kan yanar gizo tun kafin zuwan cutar coronavirus. Hasali ma tun shekara ta 2016 akwai wannan hoto a yanar gizo. A can ƙasar Rasha kuwa wata ƙarya ce aka kwantara, inda aka ce wai an saki zakuna a kan titi domin hana mutane fitowa saboda cutar coronavirus, wanda aka yi ta yaɗawa a yanar gizo. To sai dai bincike ya nuna cewa labarin ƙarya ne kawai, domin babu wani abu irin wannan da ya faru a ƙasar Rasha. Bugu da ƙari, hoton zakin da aka riƙa nunawa an ɗauke shi ne a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu a shekara ta 2016 a yayin da ake ɗaukar wani wasan fim. Yanzu kuma ga kaɗan daga cikin irin labaran ƙarya da waɗansu suka riƙa ƙirƙira suna yaɗawa dangane da cutar coronavirus a Nigeria. Farko dai, wasu sun yi ta yaɗa wani labarin ƙarya a shafuka daban-daban na yanar gizo, inda suke cewa wai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kamu da cutar coronavirus, har ma an sanya masa na'urar taimakawa mutum ya numfashi da ake kira ventilator a turance. Inda ana kan yaɗa wannan ƙarya sai kwatsam aka ga shugaban ƙasar ya karɓi baƙuncin ministan lafiya da shugaban hukumar NCDC, waɗanda suka yi masa bayani akan halin da ake ciki akan cutar, inda daga bisani kuma shugaban ƙasar ya fito ya yi wa al'ummar ƙasa jawabi akan cutar ta coronavirus. A yanda waɗansu kuma a cikin labaran ƙaryar da suka riƙa yaɗawa suka riƙa bayyana cewa wai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kamu da cutar ta coronavirus, inda aka danganta labarin da tashar CNN, inda bayanan suke cewa wai shugaban ƙasar ya kamu da cutar amma ake ɓoye labarin ga al'umma. To sai dai bincike da aka gudanar ya tabbatar da cewa kafar yaɗa labarai ta CNN bata ɗauki wani labari makamancin wannan ba, amma wasu ne suka ɗauki wani hoton labari na tashar ta CNN suka gurɓata shi da labarin ƙarya akan shugaban ƙasar. Sai kuma wasu da suka riƙa yaɗa wani labari na ƙarya akan cewa wai gwamnatin tarayya ta ce za ta raba naira 30,000 ga dukkan 'yan Najeriya da ke da lambar tantancewa ta asusun banki wato BVN, wanda mai taimakawa shugaban ƙasar akan harkokin yaɗa labaru Mr. Femi Adesina ya fito ya ƙaryata maganar a cikin wata sanarwa da ya fitar. A wata ƙarya da wasu suka riƙa yaɗawa kuma sai suka ce wai ministar ma'aikatar bayar da agaji da walwala Sadiya Umar Faruk ta ce wai gwamnati za ta bayar da tallafin rage raɗaɗin matakin da aka ɗauka akan cutar coronavirus ga al'ummar arewacin ƙasar nan ne kawai, wanda shi ma wannan labari ba shi da wani tushe balle makama. A baya-bayan nan kuma wasu sun riƙa yaɗa wani labarin ƙarya akan cewa wai ministan yaɗa labaru Alhaji Lai Muhammad ya ce babu yunwa a ƙasar nan, kuma wai gwamnatin tarayya ta fitar da naira biliyan 100 ga 'yan Najeriya, wanda a cewar ministan wannan magana ƙarya ce kawai, wasu ne suka shirga masa ita domin bai bayar da wata sanarwa akan hakan ba. Ministan yaɗa labarun wanda ya ƙaryata wannan magana a wani shirin gidan talabijin na Channels TV ya kuma ce wasu sun yaɗa labaran ƙarya akan cewa wai mambobin kwamitin shugaban ƙasa akan yaƙi da cutar coronavirus sun amince da wani sabon salon raba dukkanin gudunmuwar da aka samu, wanda shi ma wannan labari a cewar ministan yaɗa labaran ƙarya ce kawai. Alhaji Lai Muhammad ya ce saboda irin waɗannan labaran ƙarya da waɗansu 'yan Najeriya suke ƙirƙira su yaɗa, ya sa gwamnatin tarayya a koda yaushe take ƙoƙarin sanar da 'yan Najeriya halin da ake ciki dangane da yaƙin da ake yi da cutar coronavirus a ƙasar nan. Ministan ya kuma shawarci al'ummar ƙasa da su guje wa labaran ƙarya, inda ya jaddada cewa duk labaran da ba daga kwamitin shugaban ƙasar ko kuma ma'aikatar yaɗa labaru suka fito ba to ƙarya ce kawai. Haka zalika ministan ya ce cibiyar yaƙi da yaɗuwar cutuka ta ƙasa NCDC a kodayaushe tana yin bayani a shafinta na yanar gizo, wanda a nan ne za a iya samun sahihan labaru dangane da halin da ake ciki a game da al'amarin cutar. Wasu daga cikin labaran ƙarya da aka riƙa dangantawa da hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa akan cutar ta coronavirus sun haɗar da cewa wai hukumar ta fitar da rahoto akan cewa wai zafi yana kashe cutar, inda majalisar ta fito ita ma.
Ta ƙaryata irin wannan magana. Haka zalika, wasu sun shirga ƙarya akan cewa wai shan ruwan zafi da cin tafarnuwa, kai har ma da amfani da hodar iblis wato cocaine, suna maganin cutar, inda hukumar ta WHO ta fito ta ƙaryata wannan magana. Duk dai irin waɗannan labaran ƙarya da aka riƙa yaɗawa dangane da wannan cuta da muka bayyana a wannan shiri, 'yan ƙalilan ne kawai cikin ƙarairayin da aka yi yaɗawa, inda sau da yawa ake ɗaga hankalin al'umma ko kuma a yi musu roman baka dangane da wannan cuta, a yayin da waɗansu kuma suke yaɗa labaran ƙarya saboda siyasantar da al'amarin cutar ko kuma yaƙi da ake yi da ita, a yayin da waɗansu kuma suke yin abin da gayya saboda waɗansu dalilansu, wanda kuma saboda menene rashin kyautawa ne da rashin tausayin rayuwar bil'adama, domin kuwa cutar coronavirus annoba ce wadda ta addabi duniya baki ɗaya.